Da ɗumi tashin kuna da labarin abin da ya faru da shugaban hukumar FBI na ƙasar Amurka, wato Kash Patel? Ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, a halin yanzu fa rahotanni sun tabbatar da cewa fa allegedly masu kutse fa wanda suke da alaka da ƙasar Iran sun tabbatar da kutsawa cikin shafin kundi na Kash Patel, wato shugaban hukumar FBI na ƙasar Amurka, da inda suka ciro wasu hotuna da bidiyoyi nasa ne suka wallafa shi a yanar gizo-gizo. Wanda a hali yanzu maganar nan da nake muku fa, gidan jaridu sun ɗauka ana ta wallafa, nan ma Al Jazeera ne. So babbar tambayar da kowa yake, idan kamar shugaban hukumar FBI na ƙasar Amurka za a masa wannan abin, mana a kutsa cikin wayansa a ɗauko wasu abubuwa a fito da su, to ya kenan 'yan ƙasar Amurka? Masu ganin abubuwan da aka wallafa tattare da Kash Patel, wato shugaban hukumar FBI, to ya garzaya wannan shafin na Instagram mai suna Sultan JGN, ya shiga story, zai gani na saka muku. A nan gefe guda ko rahotanni ne ke yawo fa tun jiya fa, domin bayanan da suke yawo fa shine fa President Lukashenko, wato shugaban ƙasa Lukashenko, ya ba wa Kim Jong Un kyautar wato bindiga mai ratatata wadda ake ce mata automatic rifle, ba sai na karasa ba. Kuma haka duka ya faru ne sanadiyar ziyarta da yawa North Korea. Idan muka koma kan Middle East, za mu ji labarin cewa fa a halin yanzu ƙasar Amurka ta ci gaba da tura sojojinta zuwa Gabas ta Tsakiya, ba don kuma ba sai don jiran ta kwana tattare da yiwuwar kutsawa cikin ƙasar Iran domin a farmake su, kamar ya faru a baya kenan a Iraq. Sai dai ta wani gefen kuma rahotanni suna tabbatarwa da cewa idan har Amurka ta sake ta wannan abin, to tabbas za ta ji kunyar da ba taɓa ji ba a rayuwarta. Domin a yanzu magana da ake, kamar ƙasar Iran ta tanaji sojojin akalla sojoji kusan mutum miliyan 1 a rahotanni da suke yawo. Akwai bidiyo ma zan zo nuna muku shi insha Allah rabbi. Ko kuma sorry guys, dan kar bidiyon namu ya zama guda biyu, ku shiga wannan shafin na Instagram, zan saka muku shi a story, sai ku je ku kalli bidiyon da rahotannin da ake tabbatarwa da maganar da sojojin Iran da suka aka tanada kama akalla mutum miliyan 1. Zan muku kuma short bayani a ƙarƙashin bidiyon da Hausa. Idan muka koma ta ɓangaren Donald Trump ko, za mu ji labarin cewa fa mutane suna ta yaɗa cewa fa kamar Donald Trump ya ce wai ƙasar Iran ta buƙaci a bashi supreme leader, amma shi kuma ya ƙi karɓa. Mutane suna ta cewa me gaskiya wannan labarin? To a zahirin gaskiya, Donald Trump kun san halin shi da faɗin maganganun da wasu ma wani yana yin su saboda raha, wani kuma yana yin su ne saboda propaganda ta duniya. Donald Trump tabbas ya faɗi cewar fa Iran sun bashi tayin supreme leader, amma ya ƙi karɓa. Ita kuma ɓangaren Iran fa ta fito ta ce fa duk wannan abin da Donald Trump yake faɗi kowane iri ne, in dai akan ƙasar Iran ne dangane da tattaunawa, ba san da shi ba, ba san ana ba, shi ba, ba san ana yi ba, shi kaɗai yake sha. To yanke muku labari ya koma gajere. A hali yanzu ma fa akwai rahotanni da ake ta yaɗawa kamar wannan da kuke gani na cewar kamar Iran ta yiwuwar za ta je ta katse internet cable da ke ƙarƙashin wannan Strait of Hormuz ɗin da ke wannan ruwa, inda wannan cable ɗin ya ɗauki bayanan kusan kaso 97 ko kuma in ce muku kaso 95 na abin da ya shafi global data. Wanda idan aka ce ko wannan abin ya faru, hakika duniya za ta yi asa, ba iya duniya ba, musamman Turawa da dai sauransu za su yi asarar da ba su taɓa yi ba. To a zahirin gaskiya wannan labarin har yanzu bai fito officially daga ƙasar Iran ba. A'a, kan mutane ne suke ta ɗaukowa ake wallafawa ake ta bayanin cewa abin da Iran za ta iya yi. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da waɗannan abubuwa da suke ci gaba da faruwa? Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a duka duniya baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.